Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu, a inda muke karanto muku wannan ƙasaitaccen littafin mai suna Rayuwar Bintu, wanda Zinat ta rubuta, ni kuma naku a koda yaushe nake karanto muku. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking, sannan a danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin saƙon shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Idan mai saurare bai manta ba, a baya mun tsaya a inda Ahmadu ya ci karo da ledar naman da su Mamman Nur da Binta suka ci. Yanda ya riƙe ledan kamar wani kashi sai ya kusan baka dariya yayin da yake yatsuna fuska, sannan kamar mai tsoron leda ya shiga kaiwa kusa da hancinsa. Sanda ya ji ƙamshin nama ba ƙaramin ware idanu ya yi ba, sannan ya dube su, "Ina nawa?" Bintu ta ce, "Ka yi haƙuri Abba, gobe zan siya maka." Yana shirin ƙorafi sai ya sululu ya faɗi a gurin, alamar barci ta yi awon gaba da shi. Tsaki Mamman ya yana faɗin, "Better, because I can't stand this man." Hararar shi Bintu ta yi, "Ka zo ni ka ɗaga shi ka shigar da shi ciki." Amma Mamman sai kamar bai ji ta ba. Girgiza kai ta yi cike da jin haushin ƙanin nata kafin ta koma ta kwanta, don ta san ita ɗaya kan ba za ta iya ɗaga shi ba. Shi Mamman ɗin ne da ya ga ran yar tasu ya ɓaci, daga baya ya tashi ya shiga da shi cikin ɗakin shi. Mu'allim yana ofis har bayan isha, kasancewar ayyuka sun yi masa yawa, gashi har yanzu suna ta samun matsala da client ɗinsu, sun ƙi ba su haɗin kai kwata-kwata due to abubuwan da suka faru months back. Gani suke yi kamfanin will fail them again. Gaba ɗaya Mu'allim ya rasa abin yi. Yana nan ofis ɗin shi zaune, wayar shi ta shiga ƙara. Dubawa ya yi, Hamza ne ke kira, don haka ya ɗaga cikin sauri ya ce, "Hamza, yaushe a ƙasar?" Don ya ga da lambarsa ta Najeriya ya kira shi. Dariya Hamzan ya sannan ya ce, "Yaushe a gari dai? Don ni kan ina cikin Damaturu ma yanzu haka." Cike da zumuɗi Mu'allim ya ce, "Really? Shi ne baka faɗa min zuwanka ba? To malam, yi min iya yi kaji? Kai da ba a gane kanka kwanan nan, don rabon da mu chat ma har na manta," cewar Hamza. Ɗan hargitsa saman kanshi Mu'allim ya yi, ya ce, "Ka bari kawai Hamza, ayyuka ne suka saka ni a gaba wallahi, shi yasa." Dariya Hamza ya sannan ya ce, "Allah ya taimaka." Ya ce amin kafin ya ƙara da, "Yaushe za ka leƙo ni to?" "Gobe Saturday ko?" cewar Hamza. Gyaɗa mishi kai Mu'allim ya yi kafin ya ce masa zai zo gida ya same shi goben. Daga nan ma sai su gaisa da Mami don sun kwana biyu ba su haɗu ba. Mu'allim ya ce, "Allah ya kai mu, sai ka zo Hamza." Sai after 9 na dare Mu'allim ya bar ofis shi ma, don Mami ta dame shi da kira kan ya dawo gida. Sanda ya shiga katafaren falon nasu, Mami na zaune kan sofa yayin da hannunta ke ɗauke da remote ɗin TV tana kallo har ta fara gyangyaɗawa tsabar zaman kaɗaici. Gashi daman ba wai ta saba hira da masu aikinta ba ne. Duk in dare ya yi ɗakinsu suke wucewa.
Su huta kafin washe gari kuma. Jin motsin mutum ne ya sa ta buɗe idanuwanta, ta dube shi ta ce, "Son, sai yanzu?" Ƙarasawa ya inda take tare da zama gefenta, sannan ya ce, "I am sorry Mami, wallahi ayyuka ne suka min yawa kwanan nan, shi yasa bana dawowa da wuri." Shafa fuskar shi ta yi a hankali ta ce, "Ayyuka daman suna ƙarewa ne Mu'allim. Besides, dare mahutan bawa ne. Don Allah duk inda ka ga dare ya yi, ka yi ƙoƙari ka dawo gida. In kuma zaman ya zama dole ne, ka kira ni ka faɗa min, kaji?" Ya ce, "To, insha Allah Mami, zan gyara." "To tashi mu je ka ci abinci, sai ka yi wanka ka huta ko?" Ya ce, "To, caring Mami na." Dariya kawai ta yi sanda suka isa dining table ɗin. Shi ya zuba musu abincin suka ci tare, don ita ma bata ci ba. Kafin suka kira su Daddy suka yi hira sosai gwanin ban sha'awa, kafin suka yi sallama da juna. Sanda Mu'allim ya raka Mami ɗaki ta ce, "Son, gobe fa ba aiki ko?" Gyaɗa mata kai yayi alamar e kafin ta ce, "Yauwa, za ka kai ni gidan mama, na kwana 2 ban je ba." Cike da jin daɗi ya ce, "Yauwa Mami, daman ba na son zuwa ni kaɗai saboda ƙorafin tsohuwar nan." Ɓata rai Mami ta yi, mahaifiyar tawa ce ke da ƙorafi? Cikin sauri ya ce, "Sorry Mami, ke ma kin san mama sai a hankali." Ta ce, "Aiko sai na faɗa mata. Ina maganar aure ne da take yi maka baka so." Sunkuyar da kai yayi, ka san kamar wani marar gaskiya. Dariya ta yi sannan ta ce, "Ai daddyn ku na dawowa zan zuga shi ya nemo ma 'yar ƙauye a ɗaura kawai." PT face ya yi, "Haba Mami na, Mu'allim ɗinki ne fa." Ta ce, "Ko ma wane ne, ni dai ba ruwana." Murmushi ya yi sannan ya yi mata sai da safe ya fice. Washe gari Hamza ya zo da safe, suka yi breakfast tare da Mami da Mu'allim ɗin cike da farin ciki. Mami na faɗin, "Hamza, yau ka tuna da Mami kenan." Ɗan sosa kan shi ya yi cike da kunya kafin ya ce, "A'a Mami, ba na gari ne, da ina nan ai sai kin gaji da ganina." Ta ce, "Wa ya faɗa maka uwa na gajiya da ganin ɗanta?" Murmushi kawai ya yi sanda suka ƙarasa cin abincin, sannan Mu'allim da Hamza suka baje a falo suna jiran Mami ta shirya. Wuraren 10:30 na safe suka bar gidan kafin suka nufi gidan mama da ke extension na Obasanjo Estate. Yayin da su daman a Red Brick suke, so da ɗan nisa tsakaninsu. Sanda suka isa unguwar, gaban wani katafaren gida Hamza ya tsaya tare da yin horn. Daman da motarsa suka fito. Bai jima da yin horn ɗin ba sai ga mai gadi ya leƙo don ganin wane ne kafin ya koma ya wangale musu gate ɗin, fuskar shi ɗauke da murmushi. Parking suka yi a parking lot kafin suka nufi ƙofar da za ta sada su da cikin gidan. Babban gida ne babu laifi, don tun daga waje za ka gane hakan. Gashi filin gidan na lele da interlocks ta ko'ina suna sheƙi, wanda hakan zai faɗa maka cewa ba a wasa a gurin tsaftace su. Filin gidan na ɗauke da bishiyoyi na different kind of fruits, wanda an yi creating space tsakanin interlocks ɗin ne aka shuka su, yayin da dungu-dungun ginin gidan kuma an shuka flowers su ma gwanin ban sha'awa, gashi sai ƙamshi suke yi, da yake har yanzu rana bai fito ba, kasancewar garin na ɗan lailaye da hadari irin na farkon damunan nan. A bakin ƙofar falon suka tsaya tare da danna bell ɗin nan, aka zo aka buɗe musu. Kyakkyawar yarinya ce da ba za ta wuce shekaru 20 ba, ba za ta wuce shekaru 20 da ɗan ɗoriya ba ke tsaye gabansu, yayin da take sanye da brown straight skirt sai black T-shirt.
Wanda ba ƙaramin amsar jikinta ya ba. Kanta kuwa ko ɗan kwali babu, ta yi kitson kalaba ƙanana da ta yi packing ɗinsu guri guda. Wani irin tsalle ta buga ganin su Mu'allim ɗin tare da faɗin, "Yaya Mu'allim." Shi ma cike da mamaki ya ce, "Ikon Allah, yana ke ce nike gani ko idona ne ke min gizo?" Dariya ta yi tare da ƙarasawa kusa da Mami ta rungume ta tana faɗin, "Ina kwana, Mami?" Mami ta ce, "Lafiya lau yana, yaushe a gari?" Ta ce, "Yau sati na ɗaya na zo muku hutu." Mami ta ce, "Kin zo ma kakarki hutu dai, tunda mu dai bamu ganki ba a gidanmu." Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Mami, ba haka ba ne fa." Mami ta ce, "Ba wani nan." Tana shirin magana sai suka jiyo muryar mama na faɗin, "Yana, wai su wane ne kika tsaya kina surutu da su ba za su shigo ba?" Da sauri Yana ta ce, "Su Mami ne, yanzu za mu shigo. Su Mami ne, yanzu za mu shigo." Kafin ta dubi su Mamin ta ce, "Bismillah, ku shigo mana Mami." Ƙarasawa suka yi cikin falon yayin da tun daga bakin ƙofa suke jin wannan daddaɗan ƙamshin turaren wutan da humra da ke tashi a gidan, wanda wannan ɗin ya riga ya zama scent ɗin gidan baki ɗaya saboda ƙaunarta da su. Bugu da ƙari, ta jima tana yin business ɗinsu tun ma kafin Allah ya karɓi ran mai gidanta. In mama ta yi maka turaren wuta, duk ƙorafinka sai ka yabe shi saboda tsabar yadda ta iya abin. Shi yasa matan Damaturu da ke ji da kuɗi da ma duk wani abu, in sun tashi yin biki gurinta suke zuwa su saya, ko ma na amfaninsu na gida. Shi yasa ko da ta tsufa ta kasa daina abin, don ko ta ce za ta daina ma ba za a rasa mai zuwa ya mata magiya ta yi mishi ba. A ganin ta haɗa kayan ƙamshi has become part of her. Shi yasa kayanta, jikinta da ma komai nata a kullum zaka ji suna wannan daddaɗan ƙamshin. Tana zaune ƙasan kafet yayin da ta jingina bayanta da three seaters ɗin da ke bayanta. Fruits ne a ajiye a gabanta tana sha yayin da TV ke kunne tana kallon Arewa 24. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane typical Kanuri ce. Hakanan suna da 'yan yanayi da Mami don yanayin jikinsu da idanuwansu iri ɗaya. Tana sanye da lafaya, ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, wanda a kullum shine outfit ɗinta, wanda za mu iya cewa shine favorite ɗinta. Mu'allim ne ya ƙaraso ya zauna gabanta tare da folding ƙafafun shi, sannan ya sa hannu ya ɗauki slice ɗin apple ya kai baki yana faɗin, "Good morning to the best grandmother in the world." Yatsuna fuska ta yi bata ce mai komi ba. Murmushi ya yi tare da sake kai hannu kan fruit ɗin ya ɗauki watermelon ya kai baki, sannan ya kamo hannunta. "Ko dai matas kike so in ce, Granny?" Ƙwace hannunta ta yi, "Ni da Allah sake ni, yaro sai shegen daɗin baki." Dariya suka yi duka yayin da Mu'allim ɗin ya ce, "Haba Granny na, ni na isa in miki daɗin baki?" Ta ce, "Ni da na san halinka Mu'allim, ka san ka yi laifi shine kake neman ka yi rectifying ɗinsu tukunna ma in faɗi laifin tun kafin ma na faɗi laifin." Ya yi murmushi ya kama kunnuwan shi ya ce, "To, I am sorry." Jan kunnen shi ta yi wanda sai da ya saki ƙara ba tare da ya shirya ba. Ta ce, "Tun ban faɗi laifin ba?" Ya ce, "Eh, ai ba na son in ji laifukan ne. They might give me heart attack. Ni dai a yafe min kawai." Sake jin kunnen shi mama ta yi, "In na ƙi fa?" Ya sake sakin ƙara da ya fi na ɗazu, "Wayyo Granny, za ki cire min kunne." Ta sake cewa, "In na ƙi yin haƙurin fa, me za ka yi?" PT face ya yi, "Allah kuka zan yi." Sakan kunnen ta yi yayin da Mami ta ce, "Mama, a yi mishi haƙuri don Allah."
Ai tuni mami ta koma kanta, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ai duk laifinki ne Maryam. Kin ƙi ki koya mai zumunci. Baya son sanin halin da 'yan uwan shi suke ciki. A ce yaro yana gari kusan sati 2 bai leƙo ni ba, bare ya san inda nake. Kuma kayan takaicin ma nan ɗin hanyar bin shi ne kullum, bare ya faɗa min wasu unnecessary excuses. Ƙasa da kai mami ta yi don ta san halin mama da mita in ta fara mai sako da ita kuma sai ya yi da gaske. Hamza da ke gefe sai dariya yake ma abokin nashi. Ƙasa-ƙasa mami ta ce, "A yi haƙuri mama, zan yi mishi magana. Za a gyara." Mama ta ce, "Ba wani yanzu ma ba don mun yi waya da Salim ya sanar min da Mu'allim ɗin na gari ba, ba ma zan san ya zo ba. Sai dai in ji ya zo ya koma, shi yasa nake yin auta." Sunan da take kiran Mu'azzam kenan. Don kullum sai ya biyo ta gidan nan in ya taso daga aiki, in ko bai zo ba zan aika mai da lunch ɗin shi, saboda na san yana nan. Amma shi fa. Mu'allim dai sai kallon mami yake yana smiling, ya san ta sarai. An daman tun kan ya zo ya shirya ma mitarta. Ya ce, "Matar surutun ya isa haka. Ko sai bakinki ya yi ciwo ne?" Rai ɓace mama ta kai hannu za ta yi mai dindu. Ya yi saurin kaucewa yana dariya. Fi sabilillahi haka ake tarban miji? Uwar gida ran gida, uwar gida ran gida da ke. Hararen shi ta kuma yi kafin ta fara wani mitan. Kuma ni ai da kayi min amaryan ma zai fi, na rashin zumuncinka har da rashin aure. In kana da mata at least za ta ɗora ka akan hanya, za ta kuma faɗa maka abin da ya dace. Dafe kai Mu'allim ya yi cike da ƙaguwa kafin ya ce, "To ai mama kin ji abin da ke hana ni zuwa gidan naki kenan. Kullum mita, kuma duk mitan bai wuce a ce mutum ya fito da mata ba, bayan kuma auren nan fa lokaci ne." Masu saurare, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba za a ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking, sannan a danna mana ƙararrawa domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. A yi saurare lafiya.